Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya kuma ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare. Ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Wata gobara da ta tashi a masaukin alhazan Najeriya a ƙasar Saudiyya. Sanata Akpabio ya ce koma wato jam'iyyar APC ita ke zuwa da hanyoyi na ci gaba a Najeriya. Rundunar sojin saman Najeriya ta hallaka 'yan Boko Haram da dama a jihar Borno. Yayin da ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi a jihar Kaduna ta yi barazanar kai wani ƙara a gaban kotu bayan zargin da ya yi kan cewar gwamnan jihar Uba Sani zai siya wa shugabannin ƙananan hukumomi sabbin motoci. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau dai muna Asabar 11 ga watan Zulhijja shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 7 ga watan Yunin shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Hukumar alhazai a Najeriya ta ce an samu tashin gobara a guda daga cikin ɗakunan da wato otal ɗin da alhazan Najeriya ke zaune a Shah Mansur da ke birnin Makka a ƙasar Saudiyya. Wata sanarwa da hukumar ta fitar a yau Asabar ta ce hotel ɗin ya kasance yana ɗaukar mahajjata 484, sai dai ba a samu asarar rai ba sakamakon dukkanin alhazan suna Mina. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasar Saudiyya da hukumar gudanarwar otal ɗin ne suka yi ƙoƙarin kashe gobarar wadda tuni aka shawo kanta. Shugaban hukumar alhazai a Najeriya, Farfesa Abdullahi Sale Usman, tuni ya bayar da umarnin sauyawa alhazan wurin zama a lokacin da ya kai ziyarar gani da ido a wajen da gobarar ta faru. Sannan ya jajanta waɗanda gobarar ta shafa tare da ɗaukar alwashin taimaka musu bisa asarar da suka yi. Hukumar kashe gobara a jihar Kano ta tabbatar da tashin gobara a babbar kasuwar waya ta Farm Center a jihar. Mai magana da yawun hukumar, Saminu Yusuf Abdullahi, shi ne ya tabbatar da haka, wanda ya ce gobarar ta tashi ne a jiya da misalin ƙarfe 12:32 na rana. Haka kuma gobarar ta ƙone shaguna guda 33 da kuma wasu rumfuna guda 14. A cewarsa ba a samu asarar rayuka ba. Haka kuma gobarar ta tashi ne sakamakon fashewar wani batiri. Sanarwar ta ce sun yi amfani da motocin kashe gobara guda biyar wanda tuni suka samu damar kashe ta. Shugaban Majalisar Dattawa a Najeriya, Sanata Godswill Akpabio, ya taya gwamna Umo Eno murnar komawa jam'iyyar APC. Gwamnan jihar Akwa Ibom Umo Eno shi ne ya koma jam'iyyar APC a jiya Juma'a, inda ya bayyana ficewarsa daga tsohuwar jam'iyyarsa ta PDP. Akpabio, wanda mai ɗakinsa Oloma Akpabio ta wakilce shi a wajen taron komawar gwamna Eno zuwa jam'iyyar APC, ya ce ba zai taɓa da na sanin komawa cikin jam'iyyar ta APC ba. A cewar Akpabio, ci gaba na zuwa kaɗai ne daga jam'iyyar APC. Ya ce kyakkyawar zuciyarsa da ƙudurinsa ne ya sa ya koma jam'iyyar ta APC domin al'ummarsa. Gwamna Eno ya bayyana ficewarsa daga jam'iyyar sa ta PDP zuwa jam'iyyar APC, wanda ya ce ya yi hakan ne domin kawo ci gaba ga jiharsa. Sannan ya umarci dukkanin masu hidimta masa a siyasa da su sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC. Sai dai kwamishinan ayyuka na musamman a jihar, Ya ajiye muƙaminsa bayan da Gwamna Eno ya bayyana ficewarsa daga tsohuwar jam'iyyarsa ta PDP tare da komawa jam'iyyar APC. Masu kallo da sauraro, labaran daren kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram da X, duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya, ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi a jihar Kaduna sun yi barazanar kai ƙara, wato kai ƙarar wani mai suna Imrana Wakili da ya zargi gwamnan jihar da siyan motoci. Imrana Wakili ya zargi Gwamna Uba Sani da ware kuɗin da ya kai naira miliyan 4,600 domin siyawa shugabannin ƙananan hukumomi motoci a jihar, batun da ƙungiyar ta musanta. Shugaban ƙungiyar ƙananan hukumomi a jihar, Muhammad Lawal Shehu, ya buƙaci wanda ya yi zargin da ya janye tare da neman afuwa. A cewar shugaban, dukkan zargin da Imrana ya yi ba shi da tushe balle makama. Ya ce ya yi haka ne domin dakushe dukkan ci gaban da Gwamna Uba Sani ya kawo a jihar. Sannan ya gargaɗi dukkan masu hannu wajen yaɗa zancen da su janye, wanda ya ce hakan na iya haifar da rashin zaman lafiya da kuma barazana ga dimokuraɗiyya. A nan kuma jami'an sojin saman Najeriya sun samu nasarar hallaka 'yan Boko Haram da dama a wani hari da suka kai musu a jihar Borno. Mai magana da yawun rundunar, Emehen Ejo Dameshi, ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar. Ya ce an hallaka 'yan Boko Haram ɗin ne a ranakun 5 da kuma 6 ga watan Yuni da muke ciki. Jami'an Operation Haɗin Kai ne suka hallaka su a yankin Tumbumma Baba da Ciraliya da ke yankin kudancin Tumbus a jihar. Ya ce sun kai harin bayan samun bayanan sirri a kansu. Haka kuma sun lalata da yawa daga kayayyakin 'yan Boko Haram ɗin a yayin harin. Sannan sun lalata shirin 'yan Boko Haram ɗin na kai wasu hare-hare yayin da ake bukukuwan babbar sallah a bana. To da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran na dare a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa da fatan za mu ci gaba da shagulgulan bikin sallah lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.